Alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'ar wannan gida namu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wani sabon karatu. Bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masu bibiyan mu, kamar yadda kuka ji a karatun da ya gabata, mun tsaya a cikin wannan littafi mai albarka, fassarar muqama ta Badi'uz Zaman, Abul Fadl Badi'uz Zaman Al-Hamadhani. Yau ma za mu tsaya, mun tsaya a cikin muqama ta ɗaya, mun yi rabinta. Yau za mu tafi muqama ta biyu, muqama ta ɗaya ɗin za mu ƙarasa ta insha Allah ta'ala, za mu ƙarasa rabin. Mun tsaya inda yake cewa, inda ya kare magana akan Tarafa ibn al-Abd, yace walam tufta aghlaqu khaza'inihi. Qulna, malam mai riwaya wato Isa ibn Hisham kenan, sai ce, sai muka ce masa, fa ma taqulu fi Jaririn wal Farazdaq? Me zaka iya faɗa akan Jarir da Farazdaq? Sakonnin juna ne su ma, duk zamu karanta diwanin su insha Allah ta'ala. Ayyuhuma asbaqu, waye ya riga wani, yake riga wani a waƙa? Ma'ana in an daidaita su a waƙa, wa zaka iya fifita mana? Qala, sai ce Jarirun, shi Jariru araqu shi'ran, ya fi sirantar waƙa, wa aghzaru gazran, sannan kuma ya fi gwabi gurin ma'ana. Wal Farazdaqu, shi kuma Farazdaqu amtanu sakhran, shine mafi ƙarfi a dutse, wa afkaru fakhran, shine mafi yawa wajen alfahari. Shi Farazdaq ya fi alfahari, wanda fakhr a garadi ne cikin agrad na wato waƙa a gurin malaman adab. Wa Jarirun, shi Jariru auja'u, ya fi rauni hajwan in zai yi zambo, wa asharafu, shine mafi daraja yauman a rana, shine mafi daraja wuni. Wal Farazdaq, shi Farazdaku aktharu, shine mafi yawa rauman na wato buri, wa akramu, shine mafi karamci qauman na mutane. Wa Jarirun, shi kuma Jariru idza nasaba ashja, in dai har zai jingina abu, an dai har zai intisabi, to ashja, yana bakantawa. Wa idza thalaba, in ko zai yi zambo, arda, yana halakarwa. Wa idza madaha, in ko zai yi yabo, asna, yana daga darajar mutum. Wal Farazdaqu, shi kuma Farazdaq idza iftakhara, in zai alfahari, ajza, yana isarwa. Wa idza ihtaqara, in zai raina mutum, azra, yana wulakantawa. Wa idza wasafa, in zai siffanta, Aufa, yana cika abin da ya kamata wajen siffa din. Kulna, maka ce, fa ma taqulu fil muhdathina min ash-shu'ara wal mutaqaddimin minhum? Me zaka iya faɗa akan magabata da kuma yan baya baya na mawaka? Shin mutan da sun fi iya waƙa ko mutan yanzu? Qala, sai ce al mutaqaddimuna ashrafu lafzan, magabata ashrafu sun fi wato tashi lafzan a lafazi, wa aktharu, sun fi mafi, su ne mafi yawa min al ma'ani na game da ma'ana, haddan a rabo, rabon su yafi yawa a ma'ana. Wal mutaakkiruna, majinkirta ko mutan yan baya, aldahu, sun fi taushi sun'an wajen iya tsara waƙa, wa araqu, sun fi siranta nasjan wajen saka waƙa. Kulna, muka ce, falau araita min ash'arika, da ma dai ka nuna mana wani abu na game da waƙoƙinka, wa rawaita lana min akhbarika, kuma a cikin waƙar ka rawaito mana wani abu na game da labaranka. Ƙala, sai ce, khudhu ma, karɓe su, khudhu ma, karɓe su, fi ma'aridin wahidin, a lokaci ɗaya. Wa ƙala, sai ce, to wannan waƙa ce za mu karanta wadda take kunshe da baituka guda tara. Yayi ta ne akan bahari rajazi. Yace ama tarau, ama tarau mutaf'ilun ni atagash musta'ilun shaɗimra maf'ulun mumtadiyan mufta'ilun fidurri am mustaf'ilun ramurra maf'ulun. To haka a takdi'in ta yake. Amma tarauni atagasha dimra, yace shin ba ku ganni ba, atagasha, ina lullabuwa da dimra da tsimma, mumtadiyan, ina mai hawa, fi durri, a cikin cutuwa, amran, wani lamari, murra, mai ɗaci, muttabinan, ina mai ɗauka, alal layali, akan wato yau da gobe, ina mai ɗaukan gimra ƙullaci, mulaƙiyan, ina mai haɗuwa, minha, daga yau da gobe, ina haɗuwa da surufan Wato musifu, humran, jajaye. Aqsa amaniya, ƙarshen ni abin da nake buri, tulu'u shi'ra, fitowar wannan tauraro wanda ake ce masa ashira. Faqad unina, haƙiƙa an gaji da mu, bil amani, da burace burace, dahara, tsawon zamani. Shi shi'ira yana fitowa ne lokacin zafi sosai, ma'ana saboda sanyin da yake ji ya matsu tauraron lokacin zafi ya fito. Wa kana hadha al-hurru ala qadra, wannan ɗan da kuke gani mai yanci shine mafi ɗaukaka wajen kima. Wa ma'u hadha al-wajhi agla sira, ruwa na wannan idan nawa shine mafi tsada gurin farashi. Darabtu lissarraqi baban khudra, farin ciki sai da na gina ƙubbobi koraye na farin ciki, fi dari dara, a garin dari dara, wa iwana kisra, da kuma iwana kisra. Fan qalabar daharu li batnin zahara, sai zamani ya juya, wato baya ya koma ciki, ma'ana da ina da kuɗi na koma mara kuɗi. Wa da urful aishi indi nukura, abinda na saba na game da rayuwa yanzu ya koma abinda ban san shi ba ma. Lam yabqa min wafriya, ba abin da ya rage a dukiyata, illa zikira, sai dai ambatanta kawai, ma'ana ta kare, sai dai bada labari. Thumma ila al-yawmi, sannan har yau ɗin nan, halum majarra, yadda nake gaya muku ɗin nan a haka nake ciki yanzu. Laula ajuzul li bi surra marra, ba dan tsohuwa, ma'ana mata tsohuwa da nake da ita ba, a surra marra gari ne, wa afruhun, da waɗansu ƴan wato ƴan shila ƙanana, duna jibali busara, da suke a ƙasan dutsen Busra, kar jalabar dahru alaihim durra, wanda zamani ya janyo musu cutarwa. To inda ba dan wannan ƴaƴa da matata da nake tunowa ba, qataltu ya sadu nafsi sabra, da na kashe kaina ta hanyar tsarewa. Qala Isa ibn Hisham, Isa ɗin Hisham ya ce, fa analtuhu mata, sai na bashi abin da ya sauƙaƙa gare ni. Wa arada anna, sai ya kauda kai gare mu, ya juya gare mu, faraha, ya tafi. Faj'altu an fi, sai na fara ina kore shi, wa usbituhu, ina tabbatar da shi kamar shine kamar ba shi ba ne, wa unkiruhu, ina inkarin sa, amma wa ni arifu, kamar kuma na gane shi. Thumma dalladni alayhi sanayahu, sai wushiriyarsa, haƙwaran wushiriyoyinsa, wato na kusa da fiƙarsa, sai suka ganar da ni shi. Fa qultu, sai nace, al Iskandari wallahi, nace wallahi malam Iskandari ne. Faqad kana faraqna khishfan, ya ban mu ne fa yana dan dalo dan kankani, amma wa wafa na jirfan, gashi ya zo mana a mutumin banza. Wan hadtu ala ithrihi, ala atharihi, sai na zabura na bi bayansa. Thumma qabadtu ala khasiri, sai na je na kama na cakume kugunsa. Wa qultu, sai na ce, alasta Abul Fati, kai ba kai ne Abul Fati ba? Alam nurabbika fina walidan, ba mu raine ka ba a cikin mu kana dan kankani? Wala bista fina min umrika sinina, kuma ka zauna tsawon shekaru a cikin mu, ba kai bane? Fa ayyu ajuzin laka, wace mata kake da ita da ka zo kai ƙarya bi surra marra, a garin surra marra? Fa dhahika, sai ya dariya, ilayya, gare ni. In na ce dhahika ilayya, akwai dhahika ilayya, akwai dhahika alayya, akwai dhahika minni, duk suna da bambancin ma'ana. Dhahika ilayya, sai ya yi mun murmushi. Wa qala, sai ce, wai haka hadha zamanu zuru, sai ce wai haka Allah sarkinka, kamar da Siba waihi yake faɗa a cikin kitabu, kalmar waihu tana nufin Allah sarki ga wanda ya kusan faɗawa ga halaka amma bai faɗa ba. Yawwa, wai haka Allah sarkinka, hadha zamanu zuru, wannan zamani fa ƙarya ne. Fala gurrannakal gururu, kar ka sake ruɗu ya ruɗe ka. La taltazim halatan, kar ka sake ka lazamci hali ɗaya. In kai ma'aikacin gwamnati ne, kar ka yadda kowa a ma'aikacin gwamnati ya san ka, ka rinka canza shiga, wata ran kana fitowa ɗan kasuwa, wata ran ka rinka fitowa haka, kar ka yadda ka zauna a hali ɗaya. Sai ce la taltazim halatan, kar ka makale wa hali ɗaya, walakin sai dai durbin layali kamata duru, ka juya wa zamani duk inda ya juya. In zamani yau ya zo da yan kaza yake, to ka koma kai ma irin wannan yan abu. Saboda haka na gane wanda za su zo su yi dabara, su yaudara, su samu kuɗi, to yanzu zamani haka ya koma, sai an yi hikimomi. Don haka ne ma na koma. Sai ya gaya wa shi Isa ibn Hisham, shi Malam Iskandar ya gaya masa. To alhamdulillah, wannan shine ƙarshen muqama ta ɗaya a cikin littafin muqama na Badi'uz Zaman al-Imam Az-Zamakhshari. Allah ta'ala ya jaddada rahama gare shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To insha Allahu za mu kawo ci gaban wannan littafi mai albarka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.